Ƙasar Iran ta yi nasarar gwajin wani babban makami a hukumance, wanda aka ayyana cewa makamin ya kasance babban makami na zamani wanda yake cin matuƙar dogon zango, wanda a halin yanzu ƙasar ba ta da makami mafi girma da cin dogon zango sama da shi. Mahukunta a ƙasar Iran sun sanar da cewa ƙasar tasu ta samu nasarar gwajin babban makamin Intercontinental Ballistic Missiles ICBM. Wani ɗan majalisa a ƙasar Iran mai suna Muhsin Zangane ya tabbatar da cewa ƙasar ta yi nasarar gwajin babban makamin ballistic missiles ICBM wanda ba a taɓa samun kwatankwacin kamanninsa ko kuma mai cin dogon zango misalinsa ba a baya-baya cikin makaman da ƙasar ta samu nasarar ƙerawa a tsakanin yaƙin da ya gudana tsawon kwanaki 12 da ƙasar Isra'ila zuwa wannan rana ta yau. Mahimman rahotanni daga ƙasar ta Iran sun tabbatar da cewa wani babban nau'in makami aka gwada mai suna Khaibar, ma'ana ƙarni na huɗu, wanda aka alakanta makamin da nau'in wannan babban makamin na ƙasar Iran Khorramshahr, wanda aka ayyana girmansa da kwatankwacin girman manya-manyan babaman nan wanda ƙasar Amurka ta yi amfani da su ta hanyar wannan babban jirgin na booster na booster mai suke cewa abin ne ma wanda yake Bunker Buster, wanda wannan babban jirgin na ƙasar Amurka ya amfani da su a guraren da ake sarrafa makaman nukiliyar ƙasar Iran. To da shi ake gwajin wannan makamin, wato Khorramshahr, wanda aka ayyana wannan makami wanda ƙasar Iran ta gwaji a baya-bayan nan ya zarta wannan makami a cin tafiyar dogon zango, wanda aka ayyana makamin da yana iya share tafiyar aƙalla kilomita 2000 cikin ƙanƙanin lokaci. Rahotanni daga cikin gidan na ƙasar Iran, mutane daga nisan tafiya daga garuruwan Gurgan, Sari da kuma Siman sun tabbatar da cewa sun ga ƙurar makamin a sararin samaniya, ma'ana irin wani farin hayaki wanda yake bayyana a lokacin da irin waɗannan makaman suka girma a sararin samaniya, tafiya mai nisa daga babban birnin na ƙasar Iran, wato Tehran. Wata tasha wadda ke da alaƙa da rundunar IRGC, wato Revolutionary Guard, ta wallafa lokacin da ake gwajin ba tare da ɗaukar nauyin gwajin baki ɗayansa ba, ma'ana ta nuna wani sashi lokacin da ake gwajin makamin a hukumance. An ayyana cewa wannan gwaji na babban makami na zamani wanda ƙasar Iran ta ayyana gwajinsa ya zo ne jim kaɗan bayan gabatar da ya zo ne kai ƙasa da awa ya zo ne ƙasa da watanni kaɗan biyo bayan ƙarƙare yaƙin kwanaki 12 tsakanin ƙasar ta Iran da kuma ƙasar Isra'ila. Barazanar tsaro: masana sun ittifaƙin cewa samun ƙwarewa a gurin gwajin satellite vehicles, ma'ana harbe-harben tauraron ɗan adam a duniya, samun wannan ƙwarewar yana ƙara wa ƙasar ta Iran ƙaimi gurin ƙera manya-manyan makamai domin kai hari a ƙasashe masu nisa na nesa kamar irin su Amurka tare da manya-manyan ƙasashe a Gabas ta Tsakiya, ko kuma afuwa tare da manya-manyan ƙasashe a nahiyar Turai nake so na faɗa, masu nisan zango fiye da nisan da ke tsakanin ƙasar Iran da wasu ƙasashe masu nisa a duniya. To sai dai wani bincike ya nuna cewa har yanzu ba a tabbatar da cewa ƙasar Iran tana da mallakin makaman da za su iya cin dogon zango mai tsananin nisa wanda zai iya kai ƙasar Amurka da wasu ƙasashen da ke nahiyar Turai fiye da ƙasar ta Amurka ba. Sai dai a cikin wani martani da ƙasashen tarayyar Turai, ma'ana ƙasashen yamma, suka fitar, sun nuna cewa abin damuwa ne fa akan ci gaban fasahohin turawa da gajerun abubuwa wanda ake harba a matsayin tauraron dan adam sararin samaniya, domin wannan abu ka iya buɗe wa ƙasar ta Iran wani sabon fage na harhaɗa manya-manyan makamai masu cin dogon zango, musamman nau'ikan makaman nukiliya. Yayin da aka bayyana tsamin siyasa a ƙasar Iran, yayin da waɗansu masu ra'ayi a majalisar ƙoli ta Iran ke kiraye-kiraye akan a cire ƙasar mana daga cikin ƙungiyar ta NPT, ma'ana mai duba ayyukan makaman nukiliya, kasancewar sama da shekara 20 na zaman ƙasar Iran a cikin ƙungiyar bai haifarwa da ƙasar komai ba face ma kai mata hari a baya-bayan nan da ƙasar Amurka da kuma ƙasar Isra'ila. Bangare ɗaya kuma fa, waɗansu 'yan majalisar kolin ta Iran na ayyana cewa babban gwajin atomic bomb, ma'ana manya-manyan bamabaman nan masu kundin babban tashi kamar nukiliya, shine mafita hanya guda ɗaya wanda zai kare ƙasar Iran daga samun kanta a cikin makoma irin abin da ya faru da ƙasar Iraki da kuma Libya, wanda sanin kowa ne ya san cewa ƙasar Iraki da Libya ba kowa ne ya warga ƙasar tare da lalata ta ba kamar ƙasar Amurka tare da ƙasashen tarayyar Turai. Allah ya samu dace.